Idan kai ko ke yanzu ne ka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta da danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Dandalin Taurari, taku ce.
Barkamu da sake kasancewa da ku a sabon shirin Maraba da Ramadan wanda ni Maryam zan gabatar muku. Ga shirinmu na farko akan mahimmancin ayyukan azumi ga matan aure tare da Malam Usaini.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala game da irin falalar da ake samu a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka. To shi wannan wata, in an ka kire mata, an ka kire maza, to kowa na da nashi rabo. In ka dubi Alƙur'ani mai girma, saboda ana so a girmama mata don su san girman su, su san suna da daraja. Babu cikin Alƙur'ani mai sura 114, a cikin shi babu suratin maza, sai dai akwai suran mata, ana kiranta suratul nisa'i, amma babu suratul rijali, saboda irin girman da aka mata, Allah ba su daraja. Shi yasa Alƙur'ani sai yake karantar da mu, yana cewa faman amila salihan min zakarin aw unsa, duk wanda ya aiki na ƙwarai, mace ta ko namiji, to Allah zai lullunka mai kuma shi bashi aljanna. Shi watan Ramadana kun san bambancin shi, komai percentage ne ake yi. Kowane wata duk kullum mace tana cikin ladana. Mace da ta yi aure cikin 100% ta samu 50%. Duk inda mace ta yi. To kuma akwai inda manzo Allah ya kwaɗe ta sada a yi aure, sai ce mace mai aure in ta zo gidan aure ta yi nafila raka'a biyu, wadda ba ta da aure sai ta yi kwana 70 tana sallah sannan ta ci maladarta. A nan cikin watan Ramadana duk abin da mace ta yi ɗaya, maimakon a bata lada 10, 70 ake bata. Duk abin da za ta yi in ta yi ɗaya, 70 ake bata. To kenan kya ga ashe ba ƙaramin lada ta mata suke samu ba. Shi yasa mata suke da daraja. Wannan sallah da kike gani ma har da mata suke yi ta. To saboda dan a ba su girman lada da daraja, an ce su yi ta cikin gida ta yi lada bisa su ta yi masallaci. Kenan kya ga ashe ba ƙaramin lada su suke samu ba a cikin Ramadana. Kuma duk abin da mace ta yi lada ake rubuta mata. Mace ta kalsa kubewa, ta wanke, ta shiga kijin, ta ce ta mance da wani abu, za a rubuta mata lada hajji da umara saboda biyayya da take yi ga mijinta. To abin da muka kira gare su mata su san cewa likulli muhallin maƙalin, kowane abu yana da abin da ya kamata a faɗa. Wani lokaci iya zo akwai maci, ya kamata su tsaya. Kamar ai kya ga Balaraba ƙauya da za ta kan ɗiyarta gidanta, za ta yi mata waɗansu wasiyoyi guda 10. Ta ce ki kalli huskan mijinki, duk lokacin da ki ga ya shigo da farin ciki, to sai ki shiga cikin farin ciki. Da kya ga rayuwar shi tana yamuce, to kake cika yawan surutu da rikici da shi da matsala don ka a samu illa. Kenan kya ga su ko mata yanzu sai ki ga game da a ce kayan sallah, game da kayan waɗansu abubuwa, to in ta kama rikici da kai ƙarshen ta shi ko kya ga yanzu na maza akwai rashin kuɗi, shi ko tana ta kashe mai, sai ya ce ya saki. Kya ga daga nan sai a samu babban matsala. Ita kuma sai ta kuma tana regret daga wasa. Shi ko wannan lokaci shedan na ya riga ya aika. Kenan da haka abin da aka so, shi yasa wata mace ta ce ita ba ta aure sai namijin da ya fassara mata zugayen makera. Aka ce me ake nufi? Ta ce duk lokacin da ni na hasala shi ya huce, ni ma duk lokacin da ya hasala ya same ni ina lallashin shi. Ya ga matan sahabbai rikawa sahabbai suke yi, su taho su ce musu za ka tai kasuwa, abin da nake maka umarni da shi, ka yi aiki da magana Allah da Annabi. In ka je kasuwa, in ka samu halal ka kawo mana, in baka samu ba ka zo mana gida, mu mu yi haƙuri da abin da za mu yi, mu ci ruwa mu sha. Diba Aisha ta nuna cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ai wata 3 ba a tukuyi abinci ba. An ka ce to mina na wa ma da amukum, mina na abincin ku? Tace abincin mu al-aswada ne, tace baƙaƙe guda biyu ne, at-tamr wal ma'u. Tace kawai mu da dare yayi mu ɗauko da biyu mu ci kuma sha ruwa ko mu kwanta, kuma ba mu taɓa haɗa ma kowa ba. To ke ga haka ake so. Akwai wata mace.
To kun ji tsaraba daga bakin malam kenan. Mata musulmai a ƙara himma da jajircewa wajen ayyuka a cikin watan Ramadan, saboda Allah ya sa mu samu dacewa da ladar da ake samu da gafara a cikin wannan wata mai tsarki. Ƙarshen shirinmu kenan. Sai a dakace mu a cikin wani shirinmu na gobe.
Idan kai kuke yanzu ne ka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta da danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Dandalin Taurari, taku ce.